Amfanin goro guda 10 a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Amfani 10 da goro ke yi a jikin ɗan adam. Kamar yadda ake a wannan zamani, da zarar an gano mutum ɗauke da goro yana ci, jama'a za su fara yi masa kallon baƙauye ko kuma wanda bai waye ba. Mafi akasarin an fi sanin tsoffi mutane da ta'ammali da goro, haka zalika wasu mutane kan soki cin goro saboda yadda yake canza kalar haƙora zuwa launin ja. Daga baya ma wasu da yawa na ganin cin goro na da matuƙar illa ga lafiyar mai ci. Ita dai goro aba ce da ake amfani da ita musamman a al'adun mutanen ƙasashen Afirka. A Najeriya ana yin amfani da shi wajen ƙulla zumunci da bukukuwa da ya shafi aure da karrama baƙi. Wasu likitoci sun yi ƙoƙarin wayar da kawunan mutane game da amfani da ita macen goro da take da shi a jikin ɗan adam. Za mu kawo muku kaɗan daga ciki abin da muka tattauna da likitoci. Likitoci da suka yi bincike kan amfanin goro sun bayyana cewa ɗaya daga cikin amfanin da goro yake yi yana haɗa da gyara huhun mai shan taba sigari. Goro yana magance ciwon kai musamman wanda ake kira da migraine headaches. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, goro yana maganin gajiya. Goro yana rage ƙiba musamman ga waɗanda suke fama da ita. Na huɗu kenan, goro yana taimakawa mutanen da suke fama da kasala saboda tana ɗauke da sinadarin caffeine. Goro yana maganin yin amai, yana hana yin amai. Goro yana kawar da jiri. Goro yana maganin ciwon dajin 'ya'yan maraina na namiji. Goro yana maganin mura da cututtukan da ya shafi maƙogwaro da hanci. Goro yana maganin kamuwa da cututtuka. Wannan shine kaɗan daga cikin irin amfanin da goro yake a jikin ɗan adam. Sannan za mu kawo muku kaɗan daga irin illolin da idan mutum ya rungume shi ci, ma'ana ya zame masa addicted kenan shi, to yana haifar masa da su ma wasu matsaloli. Ba a ce goro ba shi da illa ba, amma shi ma yana da nasa amfanin da yake. Sai mu tara a bidiyon mu na gaba domin jin yadda ta kaya da illolin da shi kansa goro yake. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.